Shakuwa, aha da shakuwa, zan ba da rayuwa a banke masoyiya, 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 masoyiya.
Mai sauraro, sunana Abdul Diwan, kamar yadda kuka sani.
Za mu so mu san kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, an haife ni a garin Katsina, a Katsina a Funtuwa, ƙaramar hukumar Dikke da kewaye. Na yi primary school a Dikke, na yi secondary school a Dikke. Kusan ce harkan waƙa shi ya kawo ni garin Kaduna.
To a ka tsinci kanka a harkar masana'antar waƙa wadda waƙoƙinka suke amo a kunnuwan al'umma. Ya aka yi ka tsinci kanka?
Eh to, ka san ita sana'a ko kuma in ce harkar waƙa ba inda ba ta kai mutum. Yau ko da a cikin rami kake, a nan ka tashi, a nan ka rayu, in Allah ya so ya fito da kai, ba inda ba zai kai ka ba. To ni gaskiya na tsinci kaina ne kawai a cikin wannan harkar, sakamakon kuma ina son ta. Na yi kwaɗayin na je ni ma na ganni a studio na yi ko da waƙa ɗaya ne.
A taƙaice dai sha'awa kawai ta sa ka fara ka shiga harkar waƙa.
Eh, sana'a ce. Gaskiya kusan sana'a na ɗauke ta a lokacin.
Yanzu dai a sha'awa dai a farko, amma yanzu ka ɗauke ta a matsayin sana'a.
Eh, sha'awa ne farko.
Na'am.
Yes.
To kamar ka kai shekaru nawa kana harkar waƙa?
Gaskiya zan kai shekara 10.
Na'am. To cikin shekara 10 nan kamar ka yi nasarar waƙoƙi za su kai guda nawa?
To ka san ita ɗaukaka fa ta Allah ce, za ka daɗe kana yin abu baka karɓa a hannun al'umma ba. Zo dai ko a lokacin waƙoƙi na suna tafiya amma ba a san ni nake yi ba. Sakamakon lokacin kusan ce ma muryar mu tana kama da ta Umar.
Umar.
To wasu lokutan inda wasu abubuwan mutane suna ɗauka kamar shi ya yi.
Shi ɗin ne.
Eh.
To amma kamar a ƙiyasi waƙoƙinka za su kai nawa?
Gaskiya ban sani wallahi. In na ce maka in adadin waƙoƙi na yi ƙarya.
To a waƙoƙinka daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, kamar akwai wadda ka ɗauka matsayin bakandamiya?
Bakandamiyoyin suna da yawa. To amma shi Bahaushe ya fi ce a ce mishi bakandamiya ɗaya. Eh to kusan dai waƙar da mutane suka fi sani abin da yake raina. Sannan gaskiya ni waƙan da ya fi zama bakandamiya a wajena shine wani waƙa da ake cewa "Zuciya kai take yaba". Ina son wannan waƙar sosai. A sakamakon na yi ta a wani mood ne a lokacin da ita da wani waƙa. Wani yanayi da ita da wani waƙa da ake ce mishi "Gare ni ka zamo min cikon buri" da "Muradin Zuciya". Wannan duka su ne waɗanda maka waɗanda suka fi zama favorite a cikin waƙoƙi na waɗanda na san na yi su a wani mood ne a lokacin da za su amfane ni a wani lokacin.
Kamar waɗanne? Kamar wani zai ce a ga waƙar nan kusan a iya cewa ita ce ta fidda kai, abin da ke raina, baka ɗauke ta matsayin bakandamiya ba. Ya aka yi haka?
Ita ma bakandamiya ta ce sosai. Ai ita kowa ya san bakandamiya ta ce wannan. Wannan kayi magana ne akan zaɓin raina. Ita ma ita ce kan gaba ya zaɓin raina. Sai da na fara ambaton sunanta kafin na ambace su. Amma na gaya maka abin da na yi ne a lokacin da nake cikin yanayinsa na baka labari. Abin da ke raina yayi ita ce kan gaba. Ita ce on top in ji Hausawa. Aha.
A ɓangaren waƙa da ka shigo, shin wane ne ubangidanka?
Iyayen gidana suna da yawa. Sai da na fara koyon kiɗa, na fara koyon recording voicing tukunna. Lokacin da nake koyon kiɗa, ina waƙa. A lokacin na fi ba wa waƙa muhimmanci akan kiɗa. So wanda ya koya min kiɗa gaskiya su irin sun yi zamaninsu ne a can baya.
A can wancan ƙarni.
A can wancan ƙarni, sunan shi Hassan Crown. Wanda kuma na ci gaba da training a hannunsa sunansa Umar M Lawan. Kafin in fara waƙa sosai haka irin ko in ce maka in yi waƙoƙi masu kyau ko in fara abu mai kyau. Na dai yi abubuwa masu kyau amma ka san da da yanzu ba za su haɗu ba. So lokacin da na haɗu da Umar gaskiya, Umar M Sharif, lokacin ne na fara abubuwa masu kyau. Kusan ma a nan na ƙarasa koyon kiɗan da nake da yi mixing murya da wasu abubuwa. Yanzu duk waƙan da zaka ji nawa ni nake yin kiɗa na da kaina. Ba wanda yake mun sai dai in na so akwai producers wanda suke mun kiɗa yanzu, amma kusan shekarun baya ni nake yin kiɗa da kaina.
Abdul, a harkar waƙa kamar wasu irin nasarori ka samu?
Nasarori ai suna da yawa. So ita kanta ɗaukakar ma ai nasara ce.
Kaɗan daga cikin
Sannan kuma Allah ya baka masoya ma su ma wannan nasara ce. Sannan duk inda ka je ana marhaban da zuwan ka, wasu ma so suke su ganka, wani ƙila har ya mutu ba zai ganka ba. To shi ma wannan babban nasara ce a rayuwa ta duniya.
Wani zai ce ai na sayi fili ko na sayi mota a harkar waƙa.
Duka wannan na Allah ne. Ni ba ni da mota, ba ni da wani fili, amma dai ina kan hanyar sayan, Allah ya bani dama.
Ka yi batun nasarar da ka samu, kamar ƙalubale fa?
Ƙalubale ya fi nasarar yawa. Shi ƙalubale wannan tun daga gida ake fara samun shi. In dai har abin mai kyau ne kuma Allah zai ɗaukaka shi, to sai ya fuskanci irin wannan abin. Na farko tun daga gida na fara samun matsala. Mahaifina yana son na yi karatu. To amma ita rayuwar duniya da kake gani, idan ka haifi ɗanka baka isa ka ce ga abin da dole shi kake so ya yi ba. Zai iya kauce hanya sanadiyyar wannan abin da ka uzura masa. Allah dai daidai gwargwado Allah ya ba iyayenmu wayewa, suna fahimtar irin abin da muke so. So ni choice ina kenan. Sanadiyyar wannan abin sai da aka daina bani abinci a gidanmu sanadiyyar waƙa. Amma daga baya suka fahimci lallai ni ina son in gina rayuwata ne, in nemi na kaina ba tare da na ɗauki na wani ba, ko na je na yi wani abin da bai dace ba dai, ko in shiga wata hanya. A'a, ni kira nake ma in faɗakar kar a shiga wannan hanyar. So daga baya suka bani goyon baya. Amma da yake ka san ita mahaifiyar mutum in dai yana son abu, ita mahaifiya tana so. A lokacin da nuna mata ina so, ta tabbatar ina cikin wani hali akan in ban samu wannan damar ba zan iya shiga wani hali, ta amince min.
Abdul Diwan, ka kasance mawaƙi wadda a wannan zamanin kake tasowa ana ji da kai, kamar wani matsayi kake son ka ga ka ko wani buri kake son ka cimmawa a harkar waƙa?
Eh to, shi matsayi ko buri ko cikon buri duk na Allah ne. Amma dai ina fatan a ce yanda na fara harkar nan lafiya, a ce na gama da ita lafiya, kuma ina son in kai mataki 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 ƙololuwa ba sai na faɗi ba.
Mai gidan kama iya cewa Umar M. Sharif yana harkokin waƙa wadda ya yi suna a waƙoƙin fina-finai da kuma irin na kundin waƙoƙi da ake kira album. Kwatsam sai gashi an gan shi a ya fara fitowa matsayin jarumi a cikin fim. Nan gaba kana da burin kai ma ka sauraya ra'ayinka ka dawo kana fim?
Ina da buri. Duk mawaƙi jarumi ne. Hakanan saboda zai shooting album, ya yi bidiyo, ya yi rawa, kaga shi ma jarumi ne. So ina kwaɗayin nima sosai, ina son in zama jarumi, amma gaskiya ba yanzu ba.
To ko ka taɓa yin kundin waƙoƙi album?
A'a, sai dai wannan 19 ɗin. Wannan shekarar insha Allahu shine nake sa ran zan yi bidiyo album in Allah ya yarda.
Haka. Kana da mata ne ko kuma akwai ya batun iyali?
Ni gwauro ne gaskiya, ban yi aure ba, bani da mata.
To akwai yiwuwar watakila sabuwar shekarar nan kake sa ran za ka yi haka ko kuma ya abun ya kasance?
Eh to, Allah ya kai mu.
To a ɓangaren abinci da na so na tambaye ka wani irin abinci ka fi so, amma ni zan ari bakin masu sauraron ce ka fi son taliya, haka ne?
Gaskiya ne, amma yanzu na ɗan yi ƙasa.
Awo, ka ɗan yi ƙasa ɓangaren taliyar?
Eh wallahi, saboda taliyan nan duk inda na je ita ake kawo min, wallahi na gaji.
Ka gaji da ita yanzu?
Wallahi.
Haka. Wani abu ne ke faranta maka rai?
Soyayyar ma'aiki ita ke faranta min rai ko da yaushe.
Wani abu ne ke ɓata ma rai?
Cin amana.
Me za ka ce wa masoyanka a jihar Nasarawa baki ɗaya?
Masoyana da ke jihar Nasarawa, na san kuna bibiya ta, sannan duk abin da na kawo kuna karɓa a daidai lokacin da na kawo shi, saboda haka ina muku fatan alkhairi. Allah ya haɗa mu da ku a gidan aljanna gaba ɗaya.
Wasu in muka yi fira da jarumai irin ku sai su dinga tambayar mu lambar waya, kamar kai akwai yiwuwar za ka ba su lambar wayanka ne mai neman ka?
Gaskiya lambar wayan mu su karɓa wajenka.
To shi kenan. To madalla masu saurare, Abdul Diwan kenan, ɗaya daga cikin fitaccen mawaƙi wadda waƙoƙinsa suke amo a kunnuwan al'umma.
Yarinya sannu, tambaya na zo da ita, ni bako ne a garin, ban san kowa ba ki fahimta. Na zo neman aiki ne gashi na so in ɗan huta. Na san baki san hali na ba, sai mun zauna za ki fahimta. Ni ɗan makaranta ne, hakika ake kirana. Ni mai yin zane ne, wannan shine sana'ana. Hali na yau da gobe ne yasa nake, domin rashin sana'a guna wallahi. Ce da ni ka zauna in kawo maka girki, kin ga zan yi